To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyil karim. Da farko dai sunana Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kiru a zauren majalisar dokoki na jihar Kano. Ha, wato wannan tambaya da kai min, gaskiya na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, duba da dukkaninmu a matsayinmu na masu doka, to ya kamata a ce ko da yaushe idan za mu yi abu, to bari ka yin shi bisa doka, bisa ka'ida. Alal hakikanin gaskiya, kamar yadda kai magana, kundin tsarin mulki ya ba da dama ko ya nunar da yadda za a iya cire gwamna ko deputy gwamna ko shugaban kasa a section 188 na constitution na Nigeria. To amma an ɗauko hanya ba a ɗauko ba. Dalili na dan cewar an ɗauko hanya ba a ɗauko ba shine, idan har misali aka zo za a yi serving notice wanda ake tuhume-tuhume ko ake zargi akan wani badakala ko kuma almundahana ko kuma karya ka'ida na tsarin mulki, ana yin abu na farko shine a sanar da 'yan majalisu duka, wanda idan an sanar da 'yan majalisu duka, based on abin da suka kalla suka ga tuhume-tuhumen da ake magana gaskiya ne, to sai a kawo shi house. Idan aka kawo shi house, shi leader, tunda shi ne yake leading business na house, to sai ya karanta wannan notice din. Idan har misali 'yan majalisu biyu bisa uku sun yadda, sun amince da wannan tuhume-tuhume, to kaga tun farko kuskuren da suka fara yi shine shi wanda ya karanta notice din da yake kiran kansa da majority leader, to a wannan lokacin gaskiya ba majority leader ba ne. Har a wannan lokacin da ya karanta wannan takardar ba majority leader ba ne. Dalili na da yasa na ce haka shine, lokacin da yake a majority leader a wannan gida, jam'iyyar mu ta NNPP, kafin su koma APC, ita ta bashi wannan mukami na majority leader. Kuma doka ta gidan shine bai yiwa kawai dan ka koma wata jam'iyya kuma ku ne kuke da rinjaye kawai ka kira kanka da suna majority leader. Dole sai jam'iyyar ka ta rubuto takarda ta kawo wa majalisa, ta sanar da cewar wane wane shine yanzu still maka yarda a matsayin majority leader. To lokacin da ya karanta wannan takardar, babu wannan shaidar cewar shine majority leader. Mun ta ja hankalinsa a baya, amma ba su fahimci abun ba, ba su san cewar zai iya yin illa ba. To sai yanzu. To ni sai nake kallon ita wannan abin, wannan notice ɗin da aka kawo, duk da yake ni ba barista ba ne, amma na san cewar su masu kula, ko kuma ce baristas, in suka kalli abin, to tun daga nan ma an samu matsala. Matsalar kuwa ita ce, shi wanda ya karanta takarda a matsayinsa na majority leader da yake kira a wannan lokacin ba majority leader ba ne. To kaga ko in dai haka ne, to kaga an samu matsala ta farko kenan. Sannan mutane abin da suke kasa ganewa shine shi process na impeachment na deputy gwamna matakai ne wajen matakai guda uku. Yanzu mataki na farko da suka ɗauka, tun daga nan an samu failure. Failure ta farko shine shi wanda ya karanta ƙudurin ko kuma notice ɗin, kaga na farko ba shine majority leader ba. Sai bayan ya karanta takardar, daga baya ina ga suka gane cewa sun yi kuskure, sai kuma aka sanar da cewar shine majority leader. To kaga an akwai kuskure a cikin wannan al'amari. Mataki na biyu shine wannan notice din za a yi serving ɗinta da shi wanda ake zargi. Idan aka kai mai, za a ba shi sati 2 ya je ya duba ya ga shin abin da ake zarginsa hakan ne ko ba hakan ba ne. To bayan sati 2 za a dawo house a ƙara dubawa. Idan an gamsu da abin da ya faɗa, sai a ɗau mataki. Idan ba a yadda ba kuma, to sai kuma a yi tunanin yadda za a yi raising motion for impeachment. Kuma idan an yi raising motion for impeachment, to ba fa shikenan ba za a ce kawai majalisa ta dakatar, a'a, sai a miƙa wannan kaman a miƙa kaman report ɗin da ko kuma a miƙa wa ita chief judge ta jiha, wato alƙalin alƙalai ta jiha, domin ta kafa kwamiti na mutum uku. Kuma kwamitin nan kwamiti ne wanda yake ba na 'yan siyasa ba, ba na ma'aikata ba. Kwamiti ne na ƙwararrun mutane wanda suka ƙware akan harkar bincike. To su ake miƙawa. To idan aka miƙa musu, za su kira shi kuma wannan wanda ake tuhume-tuhumen, su tabbatar da abin da ake zarginsa Ya aikata ko bai aikata ba. Daga nan a baya a dokar ƙasa sai an yi kamar wata 3, za su yi kamar wata 3 sannan za su kawo. Amma daga baya an yi amendment, ya koma bai fi za ka iya yin shi a sati 2 zuwa sati 3. To idan suka yi sannan za su dawo da shi. Idan aka dawo da shi house, to daga nan ne based on abin da suka gano na gaskiya da na rashin gaskiya, to shine za su yi bayani. To daga nan ne za mu ga cewar ya cancanta a cire shi ko bai cancanta ba. Sannan kuma sai an yi zaɓe na duka 'yan majalisun. In mutum kamar mu yanzu a Kano State mu 40 ne, idan sai an samu kamar mutum 27 daga ciki sun yarda, sannan shine ya zama ya ciru. Amma in ba a samu wannan mutanen ba, to gaskiya bai ciru ba. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa kuma da kurakuran da na ga an aikata a yau. Kuma muna fatan nan gaba idan irin wannan abu ya taso za a rinka tsayawa a kula a ga abin da ya dace, an yi abin da ya dace na daidai domin ingancin abin da suke so ya yi ya tabbata.